Genital tract infection, wato ciwon sanyin gaba a mata, daban yake. Na ɗaya shine ba lallai ta hanyar saduwa ake samu ba. Sannan na biyu, kala-kala ne. Akwai lower genital tract infection, sannan akwai upper genital tract infection. Bari mu ɗan yi anatomy lesson. Wannan shine female reproductive tract. Wannan female reproductive tract ɗin ana raba shi gida biyu ne. Daga cervix zuwa ƙasa, wato vagina da vulva, ana cewa lower genital tract. Daga uterus zuwa sama, wato mahaifa da tubes da ovaries, ana ce musu upper genital tract. Ciwon sanyi da yake yawan kama mata, yawancin su lower genital tract infection ne. Na ɗaya daga cikin abin da ke kawo su, wato candida ne. Candida fungus ne kuma normal flora ne, ma'ana a wajen Allah ya halicce shi, ana samu dama a gaban mace. To a dalilin haka infection ɗin candida da ke kama mata ba wai ta hanyar saduwa ake samu ba yawanci, amma in mace tana da shi za ta iya bayar wa mijinta ta hanyar saduwa. To shi wannan candidan Allah ya halicce shi dama yana wajen ne, yana da aikin shi, kuma ana zaman lafiya da shi. Amma ana iya samun mishkila yayin da zai zo ya ci ƙarfin jikin mu yayi yawa sosai, ya jawo wa mace matsala. Abubuwan da suke iya sa haka ya faru shine: number one, idan mace tana yawan shan sugar; number two, idan mace tana yawan shan antibiotics; number three, idan mace tana da ciki; number four, idan mace tana da diabetes, wato ciwon sugar; number five, idan mace tana amfani da maganin family planning, wato ƙwaya, oral contraceptive pills; na number six, idan mace tana amfani da magungunan corticosteroids kamar su dexamethasone. Duk haka za su iya sa wannan candidan ya tsiro yayi yawa, ya jawo mace matsalan candida. Number two daga cikin organisms da suke yawan sa mata su yi ciwon sanyin gaba shine abin da muke cewa vaginosis. Wannan wani bacteria ne da ake ce mishi Gardnerella vaginalis, kuma shi ma a wajen yake, Allah ya halicce shi kamar yadda candida yake. So da candida da vaginosis din dukansu ba ta hanyar saduwa ake samu ba. Kuma shi wannan vaginosis din, ko mace tana da shi, ba za ta iya bayarwa ta hanyar saduwa wa mijinta ba. Shi ma vaginosis din mishkila ake samu, ya zo yayi yawa ya jawo matsala. Sannan na uku akwai abin da muke ce mishi trichomoniasis. Wannan infection ne da wani protozoa da ake ce mishi Trichomonas vaginalis yake jawowa, kuma wannan ne yake daga cikin ciwon sanyin mata da suke iya samu ta hanyar saduwa. So shi candida da vaginosis din da trichomoniasis din duka ciwon sanyi da suke kama lower genital tract kenan, wato daga cervix zuwa vagina zuwa vulva. Vulva shine ta wajen gaban mace. Idan mace tana da wannan lower genital tract infection din, tana iya samun ƙaiƙayin gaba, ta samu discharge a gaba, wato wannan banda normal discharge ɗin da mata suke yi, za ta iya samun ruwa mai kala, ko yayi yellow, ko yayi fari mai kauri, ko kuma yayi green, ko kuma yayi brown, sannan ya iya wari kamar warin kifi haka. Za ta iya samun zafin fitsari, sannan ta iya samun ciwon mara. Yawanci lower genital tract infection da suke kama mata ba sa jawo wani mummunar illa nan gaba kamar hana aihuwa. Idan mace tana da lower genital tract infection, za ta je asibiti ne a ɗau swab, wato a ɗau sample ɗin discharge ɗin, a duba a ga wani organism ne, sannan wani magani zai aiki a kai, sannan a bada magani ta sha. Za mu yi magana upper genital tract infection, wato PID kenan, a part 3 of this video.